أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasantuwa a wannan lokaci wanda ɗazu da yawa daga cikin 'yan uwa sun ga sanarwa cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala ƙarfe 9 na dare akwai ɗan gabatar da jawabai da za mu yi, wanda wannan jawaban ba don komai ba za mu yi su ne don haskaka wa 'yan uwa musulmai fitila da su gane. Wato su tari idan mun fito mun faɗi wata magana, wasu zuciyarsu ta raya musu kaman wannan maganan mun faɗe shi ne an hawan, saboda son zuciya ko saboda ba ma tare da wani mutum, ba ma tare da wani malami, sai mu fito mu kausasa magana a kansa. Wanda kuma Allahu tabaraka wa ta'ala shine yake wara alqasdi wan niyya. Dukkan abin da muka faɗa abu ne wanda yake saddare, yake rubuce a cikin littafi. Ko da ka ji maganar ta yi maka kaushi, to haka maganar take. A kwanaki dangane da waɗannan su mutanen namu maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya riga ya san irin harcen su da tsaurin kansu da taurin kansu akan abin da ya shafi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda koyaushe sukan fifita malamansu, jagororinsu, shehunansu akan lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake na cin amana shine waɗansu mutane ne kawai da aka yi kwangilansu suka tafi wata ƙasa, suka je suka koyo abin da za su koyo da aƙida. Kawai sun gama cin shinkafa da kazansu, kawai sun dawo, ba abin da suka koyo sai kafirta musulmai, sai mushirkantar da musulmai, sai arnantar da su, sai bid'antar da su, sai koya musu aƙida wanda zai haifar da zubar gadon kawuna da tsartuwan jini a tsakaninsu, ta yadda zaka ga ba a samun masu yanke-yanken kawuna sai a cikinsu, ba a samun masu dashe-dashen bama-bamai sai a cikinsu. Wannan aƙidar da suka koyo daga wata ƙasa, sannan suka lulluɓe ta da shaksiyar wani mutum, wanda wannan mutumin sun ɗauke shi shine ramzi, jagora guda ɗaya addini. In ka yadda da shi, musuluncin ka yayi inganta. In baka yadda da shi ba, sunan ka ba musulmi ba. Da kowa za ka yi riko. Ko za ka riƙe Sayyidina Abubakar, sai an auna kaya kake ganin Ibnu Taymiyya. Ko za ka riƙe Sayyidina Umaru, sai an auna kaya kake ganin Ibnu Taymiyya. Ko za ka riƙe dukkan sahabban manzo Allah, sai sun auna kaya kake ganin Ibnu Taymiyya. To wannan dalili, mu da Allah tabaraka ta'ala ya ɗan ara mana wani abu kaɗan daga cikin ilimin da yake ba bayinsa, wanda muka fahimci haƙiƙanin mutumin nan, muka san mashigansa, muka san mafitansa, ga littattafansa jibi-jibi muna da shi, muka karanta shi, muka san waye shi. Bayan da za a yi a lokaci ɗaya ƙasan da an gina ta akan turba na san Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi da bin mazhaba na Imamu Malik, ana kallon Imamu Malik a mazaunin jagora, almajiran wannan mutumin Ibnu Taymiyya su shigo su rushe sahabban Annabi, su rushe girman Annabi a zakatan mutane, su rushe duk bayin Allah, su rushe Imamu Malik a lokaci ɗaya, bil muqabil kuma suna tusa wa mutane Ibnu Taymiyya, sai kun so shi, sai kun ƙaunace shi, sai kun bi shi, musuluncin ku zai daidai. To wannan abubuwa ya zama da cewan idan ka san gaskiya kai shiru, to nan ka ha'inci al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Duk mai yin shiru lokacin da ya san gaskiya, ka san gaskiya sai kai shiru ka kika faɗe ta, to ka zamanto kurman shedan. To mu kuma ba ma son mu zamanto daga cikin kuraman shedanu. Wajibi mu fito mu bayyana wa duniya waye Ibnu Taymiyan nan da duniya take neman ta tashi a kansa, ta yanda musulunci na ba zai inganta ba sai na kalli Ibnu Taymiya a wani abu. Zaka ga sun fito su ce maka, a mu wallahi ba haka muke nufi ba, ba haka muke nufi ba. Amma a ka'ida shine kawai in ka kalli Ibnu Taymiya, ka kalle shi ana abu. Sannan kuma Ibnu Taymiyan nan kai ka ce wata tsiya ne a musulunci. Ba a fa shekara kusan sama da wato abin da ya shafi shekara kusan 800 da suka shige ana musulunci babu Ibnu Taymiya. Yanzu waɗanda duk suka gabata suka yi musulunci ba Ibnu Taymiya, musuluncin su bai inganta ba ne sai yanzu da sai an zako Ibnu Taymiya tukunna. Kuma wasu ji suke in mun fito mun ce mun dan yi wa Ibnu Taymiyan nan Ibn Taymiyyah nan fajiri ne, fasiki ne, shedani ne. Sai su ɗauka wai wannan kalmomin daga bakin Abul Fati ne. La, intabih ya rajul, ittaqillah. Ni ma ana illa naqil, cirowa kawai na yi, kuma yanzu ma zan karanta maka. Ba daga baki na suke baka, kwantar da hankalinka. Ba ni na gaya wa Ibn Taymiyyah ba. Kar ka ɗaga hankalinka, ba ni na faɗa ba, malaman musulunci ne. Kamar yadda wannan silsilar yanzu zan yi ta, ka san yana ɗaya daga cikin abin da su suka kasa ganewa. Shawarar da zan ba Wahabiya, in za ku yi, za ku nutsu, za ku san waɗanda za ku sa su tare mu. To da Allah da Annabi ku taro waɗanda alal aƙalli a ilimin mu ɗawa ɗaya, a mustawan shekarun mu ƙila ya zama ɗaya, a tunanin mu ya zama ɗaya, a karatu a zamanin ma mu zama ɗaya. Amma bayan da za a yi misali, malaman kama ina kaɗa su sun rasa yadda za su yi, sun shiga daji, kuma sai a zo ana turo waɗansu ƙananan yara. Waɗannan yaran ba a da lokacin kula su. Duk da zan yi karatun ɗazu, wallahi ban sani ba, sai na ga an turo min bidiyon wani yaro. Na yi dariya, na ce Allah salli ala sayyidina rasulillah, na ce Allah sarki ƙuruciya man kaza. To su Wahabiya, dan kun gan shi kawai yaron nan da kuka turo shi ya zamanto utillu, kawai yana da ƙaton ciki, mutum shi kenan in ya zo zai zauna tashi da ƙyar, zama da ƙyar, ɗuwaiwai mazaunai sai an sama musu abin zama, sannan ciki ma in za a zauna shi kansa cikin sai an nemo mai tebur an ɗibe shi haka tukunna an zuba shi a kai. Wannan shi yake gwada ilimi? Wannan ai utillun ne wannan. Kuma sannan waɗannan irin wannan yaran da kuke turowa ba irin mustawan maganan mu ba ne, babu hali mu kula su. Kawai mu sun yi abu sun sani, mu da mustawan su ba ɗaya ba ne. Kannan mu ne, muna musu nasiha, muna musu faɗa idan abin da suka ɓata muna ganin sun ɓata wani abu na karatu, mu ce musu ku je ku gyara, ku bar mu dai mu yi ta yi da waɗanda su ne sa'annin mu, su ne sa'annin maganan mu. Amma ku ba sa'annin maganan mu ba ne, ba mu da lokacin da za mu ɓata. Sannan abu na biyu, bayan kadiyar da nake so in tsallake wannan kadiyar, bana son na yi magana akan wanda bai kai ne magana akan sa ba, shine wani bidiyo da na yi kwanaki, wai na ce Ibnu Taymiyan banza, Bin Baz ɗin banza, Albanin banza, Usaimin ɗin banza. Eh, hankali ya tashi, ka zagi malaman sunna, kai waɗannan wabiya wabiya. Kai an taɓa fajiri irin bawabi? Kai duk malaman da kuke zagi, o Shehu Tijjani ba malami ba ne, Shehu Ibrahim ba malami ba ne, sauran malamai da kuke zagi da wanda yan aƙidunku da wanda ba yan aƙidunku ba, duk ba malamai ba ne. Waɗannan tarukucan malaman naku yan iskan gari su ne malamai. In an taɓa su hankalinku zai tashi. To ai kun faɗi, kun ci waƙar da ba ku nuna hankalinku na tashi in an taɓa su ba sai a ba su, amma da kuka nuna hankalinku na tashi, ta nan za mu soke ku. Kuma suka ba wai an hawan ba, an ilmin, an ilmin, suka an ilmin. Za mu gwada maka Ibnu Taymiyan nan da malam mun gama fantarere da shi, mun rere tashi, mun ɗaga shi, mun gani kawai tsimma ne, fanko ne, bakin banza ne, ba komai a cikinsa sai hauka da tajisimi da aƙidan fiffille kan mutane. Shine baki da Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyan da mun gama kaɗa shi, mun kaɗa shi, ba komai a cikinsa, shine kuke ɗaga hankali a kansa, akan Ibnu Taymiyya. Kun faɗi, kun faɗi ba nauyi, kun faɗi ba nauyi. Ibnu Taymiyya za ku gani yau ba na yi ɗaya ba, ku ce halaka ɗaya. Goban Allah yadda zan yi ƙara ɗaya, na biyu ko na uku zan jera muku in Allah yadda satuttuka kullum sai na fito muku da sababbin malaman musulunci da suka ragargaje Ibnu Taymiyya. Ba kuma malaman ɗariƙan Tijjaniya ba, bayan ɗariƙan Ƙadiriya ba, ba wani a'a, malaman musulunci wanda har gidanka kai kana yin hujja da su. Kai sai na fito muku daga cikin almajiran Ibnu Taimiyyan wanda suke ganin za su iya mutuwa akan Ibnu Taimiyyan su ba da ransu. Zan karanta muku a littattafan su yanda suka dagargaje hancinsa. Mutum ne da bai da wata kima a musulunci, ku kuke kan mamashi. Bai da wata kima, bai da wata daraja a musulunci, ku kuke ganin sa. Kuma tun da haka ne babu ai shi ilimi ba ƙarya ba ne, yanda ba ƙasa nan ake gaddama kokuwa. Za mu zo za mu karanta, ba wani jayayya, ba cin mutunci, ba ƙari, ba ragi, ba zan zage shi ba. Duk abin da ka ji na faɗa a littafi zan karanto maka. Kullum zan dinga ɗauko muku malamai in ce muku yau ba yau za ku lissafa malamai nawa zan karanta ko gobe ma ku lissafa, jibi ma ku lissafa, gata ma ku lissafa, citta ma ku lissafa. Duk lokacin da dama ya samu haka za mu yi ta cirowa sai mun gama jero malamai. In na ga dama zan irga maka malamai sama da 200 wanda suka dagargaje Ibnu Taymiyya, suka nuna bai da alaka da musulunci. Dan ka fahimci abin ba wai mas'ala ta bace ba kuma yan ɗarikan Tijjaniya ba, mas'ala ce ta musulmai. Wannan mutumin ya cutar da musulunci, bai da wani amfani a musulunci. In za ku rabu da shi, ku rabu da shi.
Dagan an zo ana magana zato suke ka fito ka ci mutuncin malamai. A'a, na fito na faɗa abin da malamai suka faɗa a kan Ibn Taymiyya, wannan na'am. Na fito na faɗa abin da malamai suka faɗa a kan Ibn Taymiyya, wannan na'am, ba wani abu, za ku iya yi, ba komai. Don haka kar ka ji haushi na, kar ka zarge ni, kar ka ji takaici. Anan nake so in isar da wani saƙo. Sai ka ga wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya gaskiya da ya sifanta wahabiya, ya ce wahabiya sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye, ba su da wayo, wawaye ne. Wai sai ka ga ba wahabiya ka ɗauko wannan maganar da na yi akan Ibnu Taymiyya, na ce Ibnu Taymiyya zindiki ne ko fasiki ne ko kaza, sai ka ji sun ce ai ga malamanka abin da suka faɗa. Wannan yaron Kasimu Gashuwa, yaron nan Kasimu Gashuwa, wai sai na ji shi a cikin azumi wai yana haukansa, wai da sunan tafsiri, wai yana cewa za ku ga ga malaman su abin da suka faɗa a cikin littattafai, suna cewa Ibnu Taymiyya shaykhul Islam, shaykhul Islam, amma sun bar wasu suna zagin Ibnu Taymiyya. Kai wahabiya, wahabiya kuna da taɓin hankali, wawaye ne ku, dabbobi ne, ba ku san me kuke ba. Kai yanzu ka shi buga shi ga kana gaya mana wai shaykhul Islam, kana ɗaukan ba mu karanta ba ne, ba mu sani ba ne. Ko ka ga wani wawa ya ɗauko maka ai ga Profesa Makarima ya ce Ibn Taymiyya babban malami ne, babban malami ne. Profesa Makari ya ce Ibn Taymiyya babban malami. So what? Ba ku ganewa. Profesa a wani profesa? Profesa a da, Profesa Makari kafin ya hau kujeran da yake shugabanta na yake shugabantan ka. Yanzu profesa jagora ne da a ƙarƙashinsa akwai bawahabi, a ƙarƙashinsa akwai ɗan ɗariƙa, akwai ƙarshensa akwai masoya annabinmu, a ƙarƙashinsa akwai maƙiya annabi ku, wanda dole in ya zo ya san ga gurin da kake intima'i, ya ƙoƙari ya kiyaye maka mashayar ɗinka a mazauninsa na shugaba. In ya yi haka makbul wasa'ir. Amma profesa a da, je ka saurari kasussukan ka ji me matsayin Ibnu Taymiyya a gurinsa, me matsayin Ibnu Taymiyya. Kuma yanzu shi profesa buƙatar Ibnu Taymiyya yake a musulunci. Dan kaji yayi maka haka, yana maka ne yana lallabin ka. Mu kuma mun gane cewa kai bawa ne da baka jin shawara sai an dake ka da sanda. Tunda ranka shine Ibnu Taymiyya, gwanda mu taba shi, kilan an taba shi zaka daidaita. Sannan kuma batun abin mamaki shine, kai ka ce idan ka zo ka ce malam wana ya ce Ibnu Taymiyya kaza, ni da na ɗebo maka maganganun wa na ɗebo maka? Ba maganan malamai ba ne, maganganun malaman da ni da malaman da ka kawo na waɗin gaba ɗayan su mun yadda malaman da zan karanta maka akan maganganun da suka yi akan Ibnu Taymiyya malamai ne, sai mun durƙusa a gaban su. To yaya kenan? Yau da wani magana ne na faɗe shi da son zuciya na an hawan na taɓa maka Ibnu Taymiyan ka, to sai ka ce ban maka adalci ba. Amma ba ana wannan taɓa maka Ibnu Taymiyya ba, ba da son zuciya na taɓa maka Ibnu Taymiyya ba, magana ce wanda na ɗauko ta a littafi na karanta. To kuma sai ka zo kana ce min wai malam wani professor ya ce kaza, ya ce kaza. Eh dama mana ai matsayinsa ne. Kuma wannan kai ba abun kunya ba ne ma ka dinga cewa kana kafa da shi ya ce kaza. Kai me yasa ba za ka yi koyi da shi ban gaskiya ne? Kai ma ka faɗi gaskiya akan Shehu Tijjani, sai kake zagin Shehu Tijjani. To anan nake so in gaya wa 'yan uwanmu wata nasiha wanda jiya na fara. Dukkan wani ɗan Tijjaniya ka ji wannan, wallahi ƙaulan wahidan, magana ta gaskiya, ina rantsi maka da zatin Allah, in ka ga ba wahabi yana lallaba ka, ai akaran kallahu ku zo mu haɗa kai, wallahi birne ka zai, kana sunkuyawa zai jefa ka a cikin rami, ya birne ka, ya tila da kai. Kai dai abu ɗaya haka kawai, bai taɓa ka ba, bai ci mutuncin malamanka ba, kar ka ci mutuncin malamansa, kar ka taɓa malamansa, kar ka zagi malamansa matuƙar bai maka ba. Amma wallahi in ka ga ba wahabi ya zo ya taɓa maka Shehu Tijjani ko ya taɓa maka Shehu Ibrahim, to kar ka ce zaka taɓa shi, ka hari Ibnu Taymiyya, ruhinsa kenan. Yanda ka ji zafi in an taɓa Shehu Tijjani, shi ma in ka soki Ibnu Taymiyya zai ji zafi a ransa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Sannan da wanda ake zuwa a ku bar su ku yi kaza, ba gaskiya ba ne, ba mutanen da za su cancanci wannan ba ne, ba mutanen da za su cancanci wannan ba ne. Kawai magana ɗaya kawai, sun taɓa maka shehin ka, ka taɓa shehin su, ka tafi a haka. Duk wani abin da za a kawo maka ba wannan ba, wallahi allazi la ilaha illa kashe ka za a yi, za a cutar da kai ne. Ka tafi a haka. In sun daina taɓa maka shehunansa, daina taɓa masa shehunansa. Sun taɓa maka shehun, ka taɓa shehunsu. A tafi a haka, ku tafi a haka, ba canji. Duk wanda ya kawo maka wani ka'idar da ba wannan ba, yana neman ya zirma ka ne, wallahi wallahi yana neman ya zirma ka ne. Muna gaya muku gaskiya shine, mu dai haka kawai, haka kawai ba zan ɗauko Ibnu Taymiyya in taɓa shi ba. Haka kawai Ba ruwana da dan Abdul Wahabi, haka korum ba ruwana da Usaiminu ko Bin Bazu ko Albani. Amma ka taba Shehu Tijjani ko ka taba Shehu Ibrahim, to ranan Ibnu Taymiyya in ya wallahi sai jikinsa ya gaya masa baka isa ba, sai ka ƙunshi bakin cikin da zaka kwana kana murgina, sai ka rasa me sa ka tabo ni. Kamar yadda za mu yi magana yanzu, wannan halka ku zuba ta yau na ɗaya, in Allah da ku saurare mu gobe, ku saurare mu, an yi ta yi kenan. Kun san ni ina da naci, in na kama abu ba na sake shi sai na kai shi ƙarshe. Za ku sha mamaki. Ibnu Taymiyyan nan da mutumin da shi kansa, bari fa ku ji matsayin Ibnu Taymiyya daga bakin Ibnu Taymiyya, mutumin da kawai saboda shedanancinsa ya kasance fatan ne min jundi Iblisa hasasara Iblisu min jundihi. Da a rundunar shedan yake, ya samu promotion, shedan ya dawo a rundunar Ibnu Taymiyya. Shedanu ne fa suke kwaikwayon Ibnu Taymiyya, masu koyi da Ibnu Taymiyya, masu fitowa a kamannin Ibnu Taymiyya, in ji Ibnu Taymiyya. Za mu karanta yanzu. To mutumin da shedan ma kwaikwayo yake da shi, shedan ma in zai batar da mutane sai dai ya fito a kamannin Ibnu Taymiyya, to kuma shi kake so ka riƙe koyi? Wannan daga bakin Ibnu Taymiyya, kar ka ce wani sharri, daga bakinsa zan karanta maka yanzu, daga bakinsa. Yawa, daga bakin Ibnu Taymiyya, shedan in yana so ya batar da mutane sai ya mai da kansa irin Ibnu Taymiyya sannan ya iya batar da mutane. To kuma wannan mutumin za ku riƙe a mazaunin jagora? Kaga ai Wahabiya kun bata, kun bata. Don haka a taƙaice ba wani karatun da mu dinga yi ya dinga daɗewa, in Allah da minti 30 30, amma kullum new episode za mu zuba ni da ku, insha Allah za ku sha mamaki. Kuma da Allah muna cikiyan farafisan, ina farfesoshin, ina daktocin, ina masu ƙwarin? Ku fito ku ce ba haka ba ne, ku ce ba haka ba ne, ku sha mamaki. Eh, ku sha mamaki. Mutumin da wai bari ku ji Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa na ɗaya, Ibnu Taymiyya daga bakinsa. Yanzu na farko za mu saurari shaidan malamai akan Ibnu Taymiyya. To mu fara sauraron shaidan Ibnu Taymiyya akan Ibnu Taymiyya. Mu fara sauraron shaidan Ibnu Taymiyya akan Ibnu Taymiyya. Yace kuntu fi Misra fi qal'atiha, na kasance a Misra a cikin gidan prison. Mutumin da a rayuwarsa a gidan prison ya ƙare, kullum yana nan yana ɗaure. Yace wajara mislu hadha ila kasirin min turk min nahiyatil mashriq wa qala lahu dhalika shaks ana ibn Taymiyya. Yace shi Ibn Taymiyya yana gidan prison fa, kawai sai aka ga wani mutum a waje, an san Ibn Taymiyya yana daure, amma wannan mutumin kuma sai ya fito waje yana cewa shine Ibn Taymiyya. Hatta sarkin wannan garin, falam ya shukka zalikal amiru anni ana huwa, sarkin garin ma bai yi inkarin cewa wannan mutumin da aka gan shi a waje, in ji Ibn Taymiyya, cewa ni ne wannan mutumin ba. Ya ce sai ya wa akbara bi zalika malika Maridin. Shi wannan sarkin sai ya je ba wani sarki dan uwansa labari, ya ce Ibnu Taymiyya da yake kulla a gidan prison fa na gan shi. Wa arsala bi zalika maliku Maridin ila malik Misra. Shi sarkin wannan garin shi ma sai ya tura wa sarkin garin Misra rasulan, wani ɗan aiki, ya ce ga fa Ibnu Taymiyya da kuka kulle shi mun gan shi a tsare. Ya ce wa kuntu fil habsi, shi Ibnu Taymiyya ya ce ni kuma na kasance ina tsare a gidan prison. Fasta'azamu zalika wa ana lam akhruj min al habsi. Yace sai suka ji mamakin wannan abin, suka girman abin nan, ga Ibnu Taymiyya a gidan prison amma kuma gashi nan a waje. Yace walakin kana hadha jinniyan yuhibbuna, aljani ne yuhibbuna yake son mu, sai yake mai da kansa Ibnu Taymiyya. To yanzu kai shehinka da sai aljani ya kwaikwaye shi ya zama irinsa, kai mahaukaci ne. Shehin da aljani yake zama, sai aljani ya zama irin Ibnu Taymiyya, dan Allah sai an ce maka wannan mutumin banza ne ka wurgar da shi. Ka ji fa ya ce walakin kana hadha jinniyan yuhibbuna, aljani ne ba Ibnu Taymiyya ba ne. Aljani zai shiga jikin Ibnu Taymiyya ya je ya ce yana son Ibnu Taymiyya, aljani ne yana son shi. To da Allah kai yanzu sai an ce maka wannan shi, to bari ka ji, in wannan ma ya maka girma, bari ka ji karara shedan yakan fito ya ce shine Ibnu Taymiyya daga bakin Ibnu Taymiyya. Yanzu kai in kana da hankali, malamin da shedan zai fito ya ce shine shi, kai kuma ya zama kai ne shine jagoranka, in dai ka san me kake yi, kana da nutsuwa. Kar ka ce babu, duba Majmu'ul Fatawa na 1 shafi na 360. Ibn Taymiyya yana kawo batun mutanen da ake yin istigasa da su, ake neman taimakon su. Sai ya ce wa a arifu min zalika waqa'i'a kasira. Ibn Taymiyya ya ce na san waɗansu abubuwa da suka faru da yawa fi aqwamin, cikin wasu mutane, istaghasu bi wa bi ghairi, sun nemi taimako na, sun yi istigasa da ni da wani na, fi hali gaibatina, cikin halin ba mu nan, anhum, tare da su. Yace gashi ba mu tare da su, fara auni au zakal akhara, kawai kwatsam mutanen nan sai suka ganni ko suka ga zakal akhara, wancan ɗayan da suke neman taimakon sa, allazi istagasu bihi, wanda suke neman taimakon sa, qad ji'ina fil hawa'i. Ibnu Taymiyya ya ce kawai sai suka gama mun tawo a cikin iska, fu ji'ina fil hawa'i wada fa ana anhum, muka zo muka tunkuɗe musu sharrin da yake ba su barazana. Yace walam ma haddasuni bidhalika, lokacin da suka gaya min haka, bayyantu lahum, sai na bayyana musu anna zalika innama huwa shaytanun tasawwara bi surati. Mutumin da kuka gani ya ce muku Ibnu Taymiyya ɗin nan shedan ne ya mai da kansa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yake faɗa da kansa, mutumin da ya ce shi shedan ne, kai kuma ka tsaya kana wahalar da kanka, kana taɓata wa kanka lokaci. Mutumin da shedan in zai batar da mutane sai ya koma kamannin Ibnu Taymiyya. Ya jama'ar annabi, me ne a jikin Ibnu Taymiyya nan da kuke ta wani damuwa an taba Shaykhul Islam, Shaykhul Islam, Shaykhul Islam, shehin musuluncin ka ba ka san a taba shi, kar ka taba shehin wani. Wannan fa daga bakin Ibnu Taymiyya ne. To bari ku ji malamin sa, almajirin Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, cikin Madarijus Salikina da ya taso sai yake faɗa wani abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa akan da bakinsa. Yace wa kana idza usniya alaihi fi wajihi. Ibn Taymiyya ya kasance iza usniya alaihi, duk lokacin da aka yabi Ibn Taymiyya, fi wajihi, a fiskansa, a gaban Ibn Taymiyya an kai yabi Ibn Taymiyya, ya kuli, sai ka ji yana cewa wallahi inni ila al'ana ujaddidu islami kulla waqtin. Zai ce na rantse da Allah ni har yanzu jaddada musulunci na nake, har yanzu jaddada musulunci yake. Kuma kun zo kun laƙaba mai shehul islam ƙarfi da yaji, kuna nema ku ƙaƙaba wa musulmai shi. Wata tsiya ce Ibnu Taymiyan nan ne. Ya ce har yanzu yana jaddada musuluncinsa. Wa ma aslamtu ba'adu islaman jayyidan, har yanzu ban musulunta musulunci mai kyau ban ji Ibnu Taymiyya. Har yanzu Ibnu Taymiyya ya ce bai musulunta ba. To bai musulunta ba kuma kai ya ce maka bai musulunta ba, ya wutar da kai, kai kuma ka zo kana tawalar da mu, he mun ɗauke shi a shehul islami. Me ya haka? Me yayi zafi? To wannan kaga shaidan Ibnu Taymiyya daga bakinsa. Aljani yana iya koma Ibnu Taymiyya, shedan yana iya komawa Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce har yanzu bai musulunta ba. To ka ajiye wannan daga bakinsa ko mu karanta malamai biyu zuwa uku daga malaman musulunci, dan kar ma ranka ya ɓaci ka zo kana jin haushi. Ba Tijjanawa ba ne suka faɗa. Idan kana da littafi mai suna Dafa Shabahi Tashbih bi Akuffi Tanzih, ka duba shafi tun daga na 97 har zuwa na 104 daidai. Idan kana da wannan littafin, ka tafi ka je ka duba wannan malamin me ya ce. Al-imam al'allama Shaikhul Islami fi zamanihi Abul Hasan Aliyu bin Ismail al-Qaunawi. Wannan malamin kaga ba Tijjani ba ne, Shaikhul Islam ake kiran shi, shehin musulunci a zamaninsa, karankaf a zamaninsa an sallama mai shehin musulunci ne. Bari mu ji me ya faɗa kan Ibnu Taymiyya. Katta maka zafi in ka ji ina faɗan wani abu ba ni ba ne, karantowa na yi. Karta maka zafi, ba ni ba ne, karantowa na yi. Yawwa, ya ce wattafaqal huzzaqu, malamai masu basira masu hazaƙa kaf sun yi ittifaƙi fi zamanihi, a zamanin Ibn Taymiyya. Malaman nan na ina? Min jami'il mazahibi, na dukkan ɓangarorin musulmai, na kowane mazhaba, ala su fahimihi, cewan Ibn Taymiyya daƙiƙi ne, yana da toshashiyar ƙwaƙwalwa, su ifahimihi, wa kasarati khata'ihi, da yawan kusakuransa, wa adami idrakihi lil ma'akiz daqiqa, da yanda Ibnu Taymiyya bai da kwakwalwan da yake iya hango abu ya riske su ya kama su yanda ya kamata. Amma zaka ji suna ta maka ƙarya, Shehul Islam mai ƙwaƙwalwa mai kaza. Sai yasa in ka duba Majmu'ul Fatawa, muna baku wannan target ɗin, ka je ka ɗauka yanda yau za ku ga wahabiyan suna yi, sun zo suna rubuta, sai ka ga malami yana rubutowa, ai wallahi ga tambaya an rubuto wannan daga wane wane wane, gari kaza gari kaza, wane ya rubuto. Zaka ga suna rubutowa. To wa billahi alladhi la ilaha illa, mafi yanci ƙarya ne, daga gurin Ibnu Taymiyya suka koya. Domin abin da yake faruwa shine, shi Ibnu Taymiyya in ka duba Majmu'ul Fatawa zaka gani yanda yake amsa tambayoyinsa. Ai al'allama addarraka, malam ga tambaya na ga kaza, shi ya zauna ya rubuta tambayansa. Bakin munafiki, ƙarya yake, shi ya zauna ya rubuta tambayansa. Wallahi shi ya zauna shi ya rubuta tambayansa, shi yake ba kansa ansa.
Saboda me? Ga abin da malamai suke faɗa cewa Ibn Taymiyya yana da wato yawan kuskure, yana da tosashiyan ƙwaƙwalwa, yana da kuma rashin idraki akan ma'akhizud daqiqa. Abin da malamai suka faɗa kenan. Wannan ya fi kama da gaskiya. Sai ya ce wata sawwuriha, baya iya gane al'amara. Ya ce arafu zalika minhu bil mufawada fi majalisil ilmi. Sun gane Ibn Taymiyya lobo ne, soko ne, ta yadda suka dinga tattaunawa da shi a ɓangaren ilimi. Ya ƙara faɗa ya ce Ibnu Taimiyya, kaga Ibnu Taimiyya, min a'azamil kazaba, yana daga cikin mafi girman makaryata. Yau na zo na ce maka Ibnu Taimiyya makaryata, Abul Fatah ya zagi malaman sunna. A malamai ne na Allah suka zagi Ibnu Taimiyya, suka faɗi sifansa, suka ce min a'azamil kazaba, yana daga cikin mafi girman makaryata, wal fujjari, yana daga cikin mafi girman fajiran bayin Allah, wa annahu la dina lahu yu'tamadu alai. Ibnu Taymiyya bai da addini, bai da addini, in ji wannan malamin. Batijjani ne? Ba Batijjani ba ne. Yace ba Batijjani ba ne. To idan ka dawo mu tafi cikin Alfatawal Hadisiya na Ibnu Hajarin al-Haythami, ga abin da yake faɗa wannan malamin. Ya ce Ibnu Taymiyya, kaga Ibnu Taymiyya, abudun, bawa ne, khazalahu Allah, wanda Allah ya tabar da shi, wa adallahu, ya batar da shi, wa a'amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, ya kurumtar da shi, wa azallahu, ya kaskantar da shi. Ya ce duk wannan abin da ka ji na faɗa, wa bidhalika sarraha a'immatu, haka manyan malaman musulunci suka faɗa, haka Ibnu Taymiyya yake. Bayyanu fasada ahwalihi, sun bayyana gurɓataccen halinsa, wa kadhiba aqwalihi, da ƙarairayin zancensa. Wa man arada zalika, duk wanda yake son ya ga abin da malamai suka faɗa akan Ibnu Taymiyya, fa alaihi bi mudala'ati kalamil imamil mujtahidil muttafaqi ala imamatihi, ya je ya leƙa maganganun babban malamin musuluncin nan mujtahidi wanda duniya ta yadda cewan jagora ne, shugaba ne, wa jalalatihi, da girmansa, wa bulughihi martabatal ijtihadi, ta yadda duniya ta yadda wannan malamin ya kai matukan martaba na ijtihadi. Wani malami shine Abil Hasan As-Subki wa waladihi At-Taj As-Subki, As-Subki da ɗansa Taj As-Subki, da kuma Ash-Sheikh Al-Izzu bin Jama'a wa ahli asirhim, da sauran malaman da suka zo a zamanin su, duk sun yadda cewan waɗannan malaman da Shafi'iyyansu da Malikiyansu da Hanafiyansu cewan Ibn Taymiyya da ƙiƙi ne. Sai an zo an ce maka Ibnu Taymiyan banza, ya kaje Ibnu Taymiya an faɗa Ibnu Taymiyan banza, Ibnu Taymiyan wofi. Gashi malamai ne suka faɗa. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiya? Za mu yi musulunci ko babu shi? Kuma ma me ma ɗabin ɗaga hankali? Ba Dr. Jaki kwanan nan shi ma ya fito ya faɗa ba? Me yasa ba ku ɗaga hankali ba sai akan magana na? Me yasa ba ku ɗaga hankali ba sai akan magana na? Ba Dr. Jaki ya fito ya faɗa, ya ce an ce mai Ibnu Taymiya, ya ce, "Who was he? Who was he?" Shi yake bada ladan, shi yake bada ladan. Ba ga Dr. Jaki ya faɗa ba? To dan me ba ku yi fushi akan Dr. Jaki ba, sai ni da na fito na karanta maganganun malamai za ku yi fushi? Ba fushi za ku yi ba, ku zama bom ku fashe, ku zama bom ku fashe. Sai mun faɗa Ibnu Taymiya daƙiƙi ne, jahili ne. E, ba ni na faɗa ba, malamai ne su suka faɗa. Ka ce kar ka ƙara zuwa ka ce min ai ga wani wala ya ce, ni ma malam wane ya ce. Ai ba magana na ba ne, maganan malamai ne, maganan malamai ne. Sannan irin su al-Imam Allama Shaykhul Islam Alauddin Muhammadu Bukhari Al-Hanafi, wanda ɗaya ne daga cikin manyan almajiran Sa'aduddin Taftazani, shi kallo ma yake, ya ce anna man adlaqa ala Ibn Taymiyata Shaykh al-Islami yakfuru bi hadha al-idlaqi. Wanda yake kallon Ibn Taymiyya mazaunin Shaykh al-Islami ma zai iya zama kafiri. Sai ka ji ya ce, ah, to ai ga wasu malaman ka yan dariƙa su ma sun ce Ibn Taymiyya Shaykh al-Islami. Shine aka ce maka su ra'ayinsu ne, shi kuma wannan shi ma ra'ayinsa ne. Ka fahimci Ibn Taymiyyah nan ba wace kayan tsiya ba ne, ba wace kayan gabas ba ne. Yanzu ka ga a nan idan mun lura jama'a, kun ga na kawo maganan Al'allama Shekul Islam Abul Hassan bin Ismail al-Qaunawi, ko na kawo maganan Al'allama Ibn Hajarin al-Haitami, na kawo maganan Al'allama Alauddin Muhammadu Bukhari. In kana son wani ma zan iya ƙara kawo maka. Sannan na kawo maganan Ibn Taymiyya, shaidan da shi Ibn Taymiyya ya bayar a kansa, ya nuna shaidan in zai batar da mutane ya dawo kamanninsa. Da haka mutane ku fahimta. Da haka in kun ga ana zana muku hoton Ibnu Taymiyya, ku dinga lura yadda suke sifanta muku, ga kalansa, ga kalansa. Duk ran da ka fahimci wannan sifan, he ka ga wani mutum da irin sifan da Wahabiya suka baka na Ibnu Taymiyya, ka tabbatar shedan ne. Domin Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce shedan yana zuwa a kamanninsa. Baka kuma isa ka ce babu ba, duk tsiyarka. Daɗi na kenan, eh, daɗin mu kenan. Ka je ka ce babu, ƙarya ne. Ka yi zagi, wannan kuma ya rage maka.
Kuma mun gaya wa mutanenmu, kar ku ji wani tsoro, duk wanda ya zagi malaminku, ku zagi malaminsa. Ba wani jayayya akan haka. Ba gaskiya ba ne a zo ana ce muku a dalla mu yanzu ya kamata mu jawo mu haɗa kai. Wanda ya zo a haɗa kai, na'am, a haɗa kai da shi. In janahu lis-silmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Wanda ya zo ya nuna yana son silm, ba laifi, bai taba ka ba, bai ci mutuncin malaman ka ba, aqidan wahabiyancin sa ya iyar, kin annabin sa yake yadawa, sai kai ba mutane wa'azi su so annabi, ka kuma musu wa'azi su nisanci wahabiyanci. Wannan ba laifi, bai ci mutuncin ka ba, kar ka ci mutuncinsa. Amma kar ka sake a taba Shehu Tijjani, wani sai zo ya zuga ka, a kar ka kula shi, ƙarya ne. Ka soki Ibnu Taymiyya, yanda ka ji raɗaɗin ya taba maka Shehu Tijjani, wallahi ina gaya maka zuciyarsa ta fasa take in ka taba Ibnu Taymiyya. Ka taba Ibnu Taymiyya, yawwa, ka taba shi, in ka taba shi za su daidaita. Don haka haka abin yake, haka abin yake. Ba wani maganan da za a zo kullum ana mai da mutanenmu kawai gidadawa. Su suna nan shekara 40 da aka yi suna ɗana iyayenmu, suna nan suna zagin su kullum. Da iyayenmu da kakanninmu suna nan suna Allah ya shirye su, kun gani suna ta kafirta mu, suna ta cewa mushrikai, mushrikai. Yanzu sun gano abin da suka yi a daɗin babu kyau. Zaka ga yanzu sun hau mimbarin su suna cewa wannan wa'azin kalakatan da aka yi a baya ya shige, an daina shi, saboda sun samu biyan buƙata. Sun riga sun gina Ibnu Taymiyya, suna son mu kuma yanzu mu hau, shikenan mu bar su, shikenan sun ci bilis. Ƙarya ne. Ibnu Taymiyya sai ya dawo back to square zero, sai ya rushe, wallahi sai ya rushe. Samun lafiyanka baka son a taba shi, kar ka taba shehunan mu. Amma in ka taba Ibnu Taymiyya, ka taba shehunan mu, ai Ibnu Taymiyya in na rantsi da Allah zan iya yin shekara shekara kullum sai na samu sabon abin faɗa akan Ibnu Taymiyya bisa abin da nake da su a hannu. Kullum sai na samu sabo. Kuma yanzu za mu zuba, za ku gani. Ba yanzu na kawo malamai huɗu ba, na kawo Ibnu Taymiyan shi kansa, na kawo Ibnu al-Qayyim abin da suka faɗa a kansa, na kawo malamai uku. Gobe ku jira ku ga wasu malaman kuma zan ƙara zuwa da su, kuma ba yan Tijjaniya ba. Wannan shine abin da take musu ciwo. Kuma yanzu ka tambayi su waɗannan masu dogayen gemunan da suke hawa kan mimbari suna ma mutane rashin kunya da rashin mutunci, masu dogayen gemunan da suke hawa kan mimbari, ko wani shige Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, shi din banza Ibnu Taymiyan wofi, ka tambaye su su kawo maka in sun isa malamai tsare ku na zamanin Shehu Tijjani wanda suka yi zamani da Shehu Tijjani suke kafirta Shehu Tijjani, suke mushirkantar da Shehu Tijjani, irin yadda mu yanzu za mu dinga jero musu malaman musulunci abin da suka ce akan Ibnu Taymiyya. Duk malami ɗaya da ka kawo ya taɓa Shehu Tijjani a musulunci, ina tabbatar maka zan iya ajiye maka malami 30 a gurbinsa wanda ya kafirta Ibnu Taymiyya. 30 a duk malami ɗaya da ka kawo ya taɓa Shehu Tijjani, zan iya ajiye maka malami 30 a gurbinsa wanda ya soki Ibnu Taymiyya. Abinda zai tabbatar maka haka, wannan episode 1 ne. Yawa, wannan episode 1 ne. Yanzu an baza match din ne, za mu fara, mu je zuba mu da ku, mu je zuba mu da ku. Yawa, za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Da haka in za ku je ku yi karatu, ku yi karatu. Jahilci ne yake damun ku, hauka ne yake damun ku, ta'assubanci ne yake damun ku, jahilci ya lulluɓe ku, kun zamanto jahilai putuk, jahilai sitik ta ko ta ina. Amma kun iya koyar rashin kunya. An ga dama in ya ce kaza, Tijjani ya ce kaza. Oh, duk su yan dariƙa ba su da rai. Eh, ba su da rai ko wanda yake da rai, wanda kuke ganin ba ta Ibnu Taymiyya, wai sai kaga wai mutum ya sako, wai na kallo su, wai sai kaga sun sa a TikTok ne ko ayi, sai kaga mutum ya aka yi tagumi, wai ya sa na cewa Ibnu Taymiyan banza, Ibnu Taymiyan wafi, sai kaga yana haka irin wai shi ana zagin malaman musulunci nan, ana zagin yan iskan musulunci dai. Ibnu Taymiyya ya kaga kana haka, ba girgiza kai zaka yi ba, cewa abin da aka karanta zaka yi babu, cewa abin da ya karanta babu. Wannan shine magana. Ba ka san a taba Ibnu Taymiyya, ka daina taba shehunan mu kawai, shine magana. Amma ba ran da ba a yi wannan ranan ba, wallahi wallahi tallahi babu wannan ranan ran da wani bawabi zai yi kwan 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 kwan, sai dai in isasshe ne. Amma ya zama misali wanda na san dama mahaukaci ne kawai, kamar irin wancan yaron Utullu, kawai ciki sai an bashi mazauni, ciki ya sa mai kujera, duwa kuma ya an sa mai kujera, kana tafiya ka sako ƙirji sakaka sakaka kaman fantika. To wannan kaga Utullun ba da zalika zani mai katan ciki, ba yanda zan yi da kai. Kai wannan na san kai jahili ne, saboda in ka ganni na ganka kallo na ban kai ka san ba za ka yi numfashi. Waɗannan bana Da kanku yara ne da su waɗanda waɗannan da suke zuwa da katira da katira da katiran da suke ganin sun je sun gama cin shinkafa kazan su muke challenging su fito su ce maganan da muke yi babu, saboda sun san ai mu ba sa'annin su ba ne ma, ballantana sa'annin yaran su. Ku fito in kun isa ku ce babu magana, ku fito in kun isa ku ce babu. Ibn Taymiyya kuma he ya je ƙasa da dan Allah ba ku san ya je ƙasa, kuna san ya zauna a sama, to ku bar kowa ya zauna lafiya, ka yaƙi ka. Amma baka yi aƙidan ka ba, ka zo kana mana magana an fito wani kana zagin malaman sunna, uwa su an zage su, kana zagin malaman sunna an zage su, ba abin da za a yi kuma in Allah ya ba komai. Kai abin da za ka yi, kai ka zagi Shehu Tijjani, ni in kasa zagin Ibnu Taymiyya, ba a yi ruwan tsiranka ba. Da haka wannan magana ita ce ta gaskiya. Ibnu Taymiyan nan kun ji abin da malamai suka faɗa, min a'azamul fujjari, yana daga cikin mafi girman fajirai, wal kadhaba, yana daga cikin mafi girman maƙaryata. A ce babu gurin, mu zo da littafin, wanda ya isa ya ce babu, zo da littafin. Wannan shine magana kawai. Da haka wannan shine episode 1, insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya kai mu gobe a ara mana numfashi, za ku ji episode 2, za ku ji sabon malamai, albarka annabi. Jibi ma za ku ji sabon malamai, gata ma za ku ji sabon malamai, duka akan Ibnu Taymiyya. Za mu kuma kawo maka har almajiransa, za ku ji. Eh, za ku ji. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.